Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon darasinmu na yadda za ka yi ka mai da bidiyo kenan, ka mai da bidiyo zuwa audio a cikin application na Xender. Idan yau ne farkon fara ziyartar ka wannan channel ɗin, kada ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu. Da farko direct za ka je ka nemi application ɗinka na Xender kenan. Bara za mu je mu nemi application ɗinmu na Xender. Idan muka yi ƙasa, wannan shine application ɗinmu na Xender. Za mu yi clicking a kai, mu shiga akan shi, sai mu jira ya buɗe. Bayan ka jira ya buɗe, direct idan ka zo ka kalli nan ƙasa, ga wani alama abu kamar TV an sa playlist, za ka danna akan shi. Bayan ka danna, ga wani guri an saka Tom P3 kenan a gurin, za ka yi clicking a kai. Bayan ka danna, zai baka wani guri, gashi nan za ka ga a rubuta select video. Direct abin ba wahala ne da shi ba, za ka danna a kai. Bayan ka danna a kai, sai ka je ka nemo bidiyon da kake buƙata kenan ya mayar ma da shi zuwa audio kenan. Direct za mu je mu nemo bidiyon da muke buƙata ya zama audio. Wannan bidiyon muke so mu mai da shi zuwa audio, bidiyo ne na waƙa kenan. Za mu danna a kai. Bayan mun danna, sai mu danna select kenan. Direct za ku ga gashi nan har yayi 100, da ke bidiyon ba shi da nauyi. Gashi nan za ku ga ya zo a sama. Direct muka play, za ku ji yanzu ya koma audio kenan, ya koma waƙa. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi ka mai da bidiyo zuwa audio ta cikin Xender ba tare da ka sha wahala ba. Mun gode, kada ku manta danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun ingantattun.